Yi dukkan tarihin duniya haka abin yake. Don haka wannan ma ba zai saba tarihi ba. Yaran nan da ake faɗi haka nan za ka ga sun tura guma-guman nan da izinin Allah. Dan yanzu ma gashi nan duk sun firgice, suna ta sumbatu, duk sun firgice. Kuma mutuwan Kardawi ya daɗa fito da komai fili yanzu, kowa ya gane gidan shi. Dan mutuwan Kardawi yanzu ta zamo nasara ne ga da'awar sunna. Mutuwan Kardawi nasarar da'awar sunna ce. Mutuwan wani tashin wani. Don haka mutuwan Kardawi domin bango ne shi na kare mabannata. Duk wanda yake son faɗa da sunna ya zo bayan Kardawi cikin sauƙi yake samun abu. Ga dabaru na makirci daga malamin sunna ya rasu kace ya ta'aziyya ga bin Uthaymeen kaza kaza, malami ne kaza, ai ya san kaza, ga shi faqihi mai ilimi. Cikin ma manyan fatawoyin shi masu burgewa akwai yadda ya ce ɗalibi ilimin ya je karatu ko ina ko shekara nawa ne ƙasar zai yi kaza da kaza da kaza, ya dawo a wurin abin nan ma. Bi ma'ana duk malamai in sun mutu shi ya yabe su, ya yabe su. Dabaru ne ya farauto ɗaliban. Dabaru ne nasu na ikwan da sauransu. To in ka ga mutum ya fito yana kara Kardawi, ka sani jirgi ɗaya ɗibo su. Amma in ba haka ba, mutumin da zai zo ya ce bai iya daurewa sai ya roƙa ma Fafaroma John Paul gafara, ai wannan ƙarshen rashin kunya ga Allah kenan. Ko Annabi Ibrahim an haramta mai ya roƙa ma uban shi gafara saboda ya mutu ba musulmi ba. Kai ka ce ba za ka iya ba ne ma fa, ba wai ka gaza ba ne fa, a kai iyawa ma ba za ka yi ba, ba za ka iya daurewa ba sai ka roƙa mai. Mumini ne shi ta wani gefe, kamar yadda mu ma mumini ne ta wani gefe. Me wannan aƙidar ta yaya ma za a iya tiyawo wasu su zo sana bai janye ba fa. Kai mafi munin zance ma wanda yake malamai suka ce wannan kalmar ta kafirci ne, da ba ɗin taka tsantsan ba tuni da an ce wani kafiri. An yi zaɓe a Isra'ila, Yahudawa, kaga kaman ka ce ƙazamai sun yi zaɓe isu isu, don ga Yahudan mutum duk kowa ma a duniya bai san shi. Sun yi zaɓe sai aka dangwala ma wannan da yake mulki zalimin nan, aka dangwala mishi ƙuri'u da yawa, kusan kashi ko 90 ne ko nawa ne dukka ya ci. Sai ya fito yana ce haka muke so a garuruwan musulmi ma, a so wani dukka a dangwala mishi. Sai mafi muni ya ce ko Allah ya fito ya takara ba zai samu wannan ƙuri'an ba. Yanzu Allah za ka sa irin wannan misali, wai ko Allah ya fito ya takara ba zai samu wannan ƙuri'an ba. Rashin ladabi, rashin ladabi ga Allah. Wato alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Inda ya fahimci wannan ayar da kyau da ya san wannan maganar tashi tana da hadari. Da Allah ya so lahadan nasa jami'a, dukkan mutane zai shirye da su. Eh, amma bai ga dama ba ne, bai so ba, sai ya bari haka a tafi. Ka ce ko Allah ba zai samu wannan ƙuri'an ba. Zantukan waɗannan wannan mutum, wato in kana ta lissafi arna musulmi a Ingila da ƙasar Turai za su iya sayar da giya haɗa ja, to in ba su sayar ba ya za su rayu? Ina magana ce mai na masu hankali. Me wannan usul ɗin da duk yake ba shi dama ya waɗannan abubuwan, a ya kamata kai in dai mai kunya ne ma ka ce ba za ka karɓa addinin ka ba wurin wannan ayar, saboda zai halaka ka kenan. Abubuwan ba iyaka ne ma fa.
Wani ma ce ma ya yi tunani ya zurfafa ya ga cewa kamar addinin musulunci nan ba shi ne gaskiya ba, abin da ya fi shi. Ya ce yana tafiya ji haka ma shi ma Allah zai iya ba.
To wanda zai faɗa haka ai ba wakiltar annabi yake ba kuwa, ba wakiltar manzon Allah yake ba, sai a yana wakiltar kanshi ne kawai.
Wani yaro jiya yake cewa da an taɓa rubuce shi ne kamar zai mutu, yake faɗa da mu kullum da amma jiya ya ce wallahi ya yi nadama, ya yi nadama kan Kargawin nan, ya gode Allah abubuwa sun bayyana.
Sun bayyana mai.
Ya ci amana, ya ci amana ilimi, ba shi ba su har abada, ya ce ya faɗa.
Kaga mutuwan Kardawi ya zo mai nasara, ya fahimta.
Ba shi ɗaya nan kamar zai mutu, amma yanzu ya gane munafiki ne, dan mahaici.
A haka ake cewa faqihul umma, shine faqihul umma, wai mafi fiqhu a cikin al'umma shine malamai suka ce faqihul haraka dai. Eh, faqihul haraka dan harka ne, ya zo yayi muku sallar juma'a wurin zanga zanga, musamman yayo tafiya dan yayi zanga zanga, yayi ƙasar sallar juma'a da la'asar a hadi a filin zanga zanga. Duk wannan shine faqihul umma. To yanzu dai gashi sun fito sun bayyana kansu, sun ce su ba ‘yan Kardawi ne, shi malamin sunna. Don haka masu hankali sai su gane al'amura sun daɗa fitowa yanzu. Don sai a yi ta cewa, don wani ya kira ni daga nisan duniya yake cewa kai hankali na ya tashi, ya za a yi ba su san fatoyin malamai ba ne kan Kardawi, kaman wane ya ce kaza fa, ya ce wannan ai kaɗan suka faɗa, su mutanen Kardawin ne, zuciyarsu tare suke, amma ba za su iya bayyanawa ba ne sai yanzu Allah ya tona bakin su kawai. Eh, ya fito kaɗan, amma wa ma tukfi suduruhum akbar, amma kaɗan ne nan gaji. To kaga yanzu dai al'amarin gidan kowa ya fito fili. To yanzu masu shakku, masu ce mana mun ɗauki manhajin haddadiya, Allah ya tsare mu da manhajin haddadiya. Masu cewa mun ɗauki manhajin haddadiya za su gane cewa a inda ake buɗawa tunan wurin kaifi ɗaya ne, sai an ja layi.
Ko nan ko nan, wannan ba maganar haddadiya ba ne, maganar alfasl bainal haqqi wal batil ne. Amma inda an riga an gama budawa, ku ƴan nan cikin gida, to tsakaninku aka samu saɓani, shine wannan ake kula da waɗannan al'amura. Amma tsakaninku da mukhalifuna, a wannan ba wani maganar haddadiyanci a ciki, budawa ake su yi harkar su kuyi naku. In kun buɗa ba a ce a wannan haddadiyanci ne. Waɗannan mutanen ga alƙiblar su dai ta fito fili, masu haɗa kai da su ko sulhu tsakanin su a faɗa da salafiya yanzu za su fara taka tsantsan inda sauran rabo tare da su, amma ba sauran rabo sai su haɗe. Amma mu Qardawi, khudhu min al-Qardawi qardan, inja Albani. Duk abin da kuka karɓa wurin abin nan Qardawi bashi ne, wato sai amfani da sunan shi Qardawi da qard. In kun duk ilimin shi kawai za ku mayar mai da shi wata, wato ba zai karɓo ba. Amma saboda hikima ta malamai sai yayi amfani da wannan kalma. Kun ce za ku karɓi ilimi wurin shi, to ku karɓa a matsayin bashi, za ku mayar mai da abin shi, domin ba abin ba zai zamo naka ba, abin shi ne za a mayar mai kawai, saboda ba zai yiwu ba. To Allah sa mu dace.